Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. To fa, babbar magana. Wani update ya sauka tsakanin Salim Goje da kuma jarumar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin nan, wato Hadiza Aliyu Gabon. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Wani labari mara daɗi da ya afku a daren jiya shine labarin Salim Goje da kuma Hadiza Aliyu Gabon, yayin da abin ba daɗin ji ko kaɗan. Kamar da yadda kuka sani, kun san dai matashin yaron nan Salim Goje matashi ne da yake ƙera gidaje a Abuja, kuma yaro ne ƙanƙani, amma Allah ya yi mai nasibi wajen samun kuɗi. Idan aka ce ka fito da yaro mai ƙanƙanin shekaru irin na Salim Goje wanda ya tara abin duniya, zai wahala ka fito da wani bayan Salim Goje, ba su da yawa a arewacin Najeriya. Amma sai dai a jiya amaryarsa wacce aka fi sani da Hafsat ta fitar da wani update ɗinsa tsakaninsa da jarumar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Hadiza Aliyu Gabon, wanda abin babu daɗin ji. Da mun wallafa muku abubuwan da ke faruwa a ciki. To amma duba da yanayin abin babu daɗi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda a yanzu haka babu wani abu da yake trending a shafukan sada zumunta. Wani abubuwan da ya faru tsakaninsu shi mutane suke ta ayyanawa a shafukan nasu na sada zumunta. Tuni fa ita amaryar tashi tun a daren jiya ta fara wallafa irin abubuwa marasa daɗi a story ɗinta na Instagram, inda jama'a da dama dama ƙiris suke jira irin haka ta afku su fara yaɗa al'amuran. Sai dai har yanzu jarumar Hadiza Aliyu Gabon bata ce komai dangane da chatting ɗin da amaryarsa ta fito da shi ba tsakaninsa da Hadiza Aliyu Gabon ɗin, wanda batsa ce tsantsar, babu wani abubuwan jin daɗi ko kuma idan aka kawo muku shi. Dalilin da ya sa muka gaza kawo muku chatting ɗin da kuma abubuwan da ke faruwa, inda tun a jiya aka dinga tururuwa a gidan su Hafsat ɗin, inda jama'a da dama ke cewa wai dama a Abuja ana gulma, inda jama'a da dama suka kewaye gidan suna jiran su ga me zai faru. Nan take fa Salim Goje sai fitar da shi aka yi daga wannan gida kan irin chat ɗin da amaryar tasa ta fitar a shafukan sada zumunta. Shi yasa dai jama'a da dama ke cewa tabbas duk wanda ya rasa matar farko to fa yayi asarar mata. Duk da haka uwar gidan nasa Shafa har yanzu ba ta yi nadama akan mijin nata ba kan abin da yi, sai ma kare shin da take yi, inda take ayyana amaryar da cewa a haka ne kike son mijin naki, kina fitar da irin wannan abubuwan. Ta dai yi maganganu ita ma dangane da amaryar kan abubuwan da take ƙullawa na sharrin da take ƙullawa. Sai dai fa a yanzu babu wani abubuwan da ake taunawa a shafukan sada zumunta irin batun Salim Gojen da kuma chat ɗinsu da Hadiza Aliyu Gabon ɗin, wanda babu daɗin ji. Shin me za ku ce akan wannan abubuwan da ake yaɗawa a shafukan sada zumunta dangane da Hadiza Aliyu Gabon da Salim Goje? Sai dai ban ci karo da wata tattaunawa da aka yi a kwanakin baya, ko in ce a shekarun baya, tare da Salim Goje da kuma uwar gidan nasa Shafa da kuma amaryar tasa Hafsat, ta yadda suka fara ƙulla ma soyayya suke ayyanawa da suka yi shira da gidan jaridar BBC Hausa.
Kuma mun haɗu da ita ne bata taɓa zuwa Najeriya ba. So da ta zo Najeriya
Yar ina ce?
Yar Amerika ce, a Chicago.
A can ta
A can aka haife ta, a can ta girma, bata ma san iyayenta da 'yan Najeriya na bata san kuma akan Najeriya ba. So da ta zo a August, it happens ne ina real estate business. So akwai service apartment namu wanda dama ni da Shafa ma a wurin muke zama. To da iyayenta suka yi magana akan cewa babanta, don shi yana zama a Najeriya, ya ce akan iyalin shi, family shi za su zo daga US, sai na nema musu, in nema musu wurin da za su zo na. Sai ce to ga wurin mun nan wanda tun da namu ne, zo su zo na mana. To sai Hafsa sai suka sauka kusa da gidanmu. To haka ne, yau ne gobe ne na ɗauki Shafa muka je gidansu don mu yi gaisuwa ma mun samu neighbors. Da muka je sai na ga Hafsa ta min wani kallo. Sai ta sake tambaya ta ce, "Is she your wife?" When she told Shafa was my sister. Na ce, "No, no, no, she's my wife." Oh, to ta ga dai ga mutum amma kuma yana da mata, ya za a yi? So story ya fara haka. So daga fari dai ita Hafsan ta ɗan zo gida wurin Shafa zuwa ɗan labari, tana shiga har kicin da Shafa ma su yi aiki tare tun ma lokacin.
Ba ma soyayya gaskiya. Lokacin kawai me za mu ce?
Gaskiya muna ɗaukar abin a hankali ne kawai.
Okay, we're just taking it. Yeah. Ba ma maganan soyayya. Amma ban san ko uwar gida ta sani ba.
Na sani.
Ah, ya aka kika gane to?
Na zauna da shi, na san shi.
Yanzu wannan labarin naku zan so in ji yaya kuka samu duk kuka fahimci kanku dukanku a lokaci ɗaya kuma kuka zauna lafiya. Amma kafin nan, barin dawo wurin uwar gida. Uwar gida, ana yawan ganin ki tare da amarya Hafsat kullum cikin raha, har yar gulmace gulmace kuke tare da junanku da waye. Shin yaya kika ɗauke ta ne?
To, ni dai na ɗauke ta a matsayin sister ɗina. Ban ɗauke ta a matsayin kishiya ba. So, shi yasa.
Shi yasa kuke irin wannan zaman da ita. Bari in dawo wurin ki, amarya Hafsat, ya kika ɗauki Shafa'atu ne?
I mean, I never really saw her as like
Ban taɓa kallon ta a matsayin barazana ba, kamar yadda mutane da yawa a Najeriya ke kallon kishiyoyinsu. Da yawa suna ganin kishiya tamkar abokiyar gaba ce, amma ni na ga muna aiki tare ne domin gina abu ɗaya, wato farin cikin mijinmu. Bata taɓa sa ni na ji kamar ni ƙalubale ce a wurinta ba. Muna gudanar da rayuwarmu bisa fahimtar cewa wannan shine abin da Allah ya tsara mana.
And now you're ganging it against me.
Wato kuna haɗa mishi kai kenan. Gaskiya abin sha'awa. Shafa'atu, bari in dawo wurinki. Na san cewa a al'ummar mu yawanci idan ana maganan kishiya, kamar za a kawo maka maƙiyi. Ke da za a kawo miki Hafsat a matsayin abokiyar zama, kin fuskanci wannan matsalar na mutane su zo su yi ƙoƙarin ziga ki, kuma ta ya kika iya handling wannan abin?
Well, to lokacin da Hafsa za ta zo, bana nan, ina Egypt, ina samun baby na. So, ni dai akwai maganganu da yawa da mutane ke faɗa, amma Hafsa ita yadda ta ɗauke ni, don tun da kamar yadda ya ce tana zuwa gidana muna magana. So akwai wannan kishin, kowa definitely ba zai ji daɗin za a maka kishiya ba. So amma tunda ita bata nuna min damuwa ba, bata nuna za ta yi kishi da ni ko wani matsala ba, shi yasa ni ma yadda ta yi respecting kanta na yi respecting kaina, shi yasa kawai sai muke zaman lafiya.
Masha Allah.
To wannan kenan, sai dai har yanzu jama'a da dama na ta bayyana ra'ayoyinsu game da dangane da abin da ya faru da jarumar masana'antar Kannywood ɗin Hadiza Aliyu Gabon da kuma Salim Gojan, inda jama'a ke cewa me yasa take bin yaro ƙarami wanda a haifa ta haife shi. Wasu kuwa cewa suke yi suna goyon bayan Salim Gojan, inda suke cewa tabbas ba duk yaro mai kuɗi bane zai tsallake irin waɗannan abubuwan game da mataye. Wasu ko da ka tsallake tarkonsu, to za su bi boka su bi malam domin ka faɗa tarkonsu. Sai dai jama'a da dama har yanzu suna ta bayyana ra'ayoyinsu. Shin me za ku ce akan haka? Allah ka datar da mu, Allah ka tsare gaban mu, ka tsare bayan mu. Me za ku ce dai akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin.